Wata matashiyar budurwa na hango a zaune a kan tabarma tana ta guga, da gani kayan mijinta take gogewa. Muhibba kenan, wacce bata fi wata 5 da aure ba. Gidanta makaɗaicin gida ne, don wanda take aure ba mai ƙarfi ba ne. Falo ɗaya ne da ɗakuna biyu, sai kicin da toilet. Mijinta Abdulmajid malamin makarantar primary school ne, daidai gwargwado suna cikin rufin asirin Allah. Auren soyayya suka yi. Muhibba tana da kirki sosai, ga kyauta, tsafta a wajenta ba a magana. Dan in ka shiga gidanta kamar kar ka fito, sabida ƙamshi da tsafta da gidanta ke da shi. Kayan mijinta da ta wanke take gogewa, ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Ɗaga murya ta yi ta ce, waye? Ji ta an ƙara ƙwanƙwasawa ba tare da an yi magana ba. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofar don ta ga wa ke ƙwanƙwasawa. Doguwar riga ce a jikinta, ta yi fakin ba ɗankwali a kanta. Daga bayan ƙofar ta ɗan tsaya, ta buɗe ƙofar, tana leƙo da kai don ta ga waye. Wani irin faɗuwa gaban ta yi, jikinta ya ɗau rawa sakamakon tozali da ta yi da wata farar mata mai tsayi. Idonta manya-manya, girmansu ya wuce misali. Tsayinta ma ya yi yawa. Farinta wani irin ɗaukar ido ya ringa yi. Gashin girarta jajaye ne, haka ma leɓenta. Murmushi wannan matar ta yi mata ta ce, ki haƙuri, na zo na takura ki da ƙwanƙwasa ƙofa. Don Allah fitsari ne ya matse ni, shine nake so ki taimaka min in yi, don ban san kowa a nan ba. Muhibba tun da ta fara magana, gabanta ya fara tsananta faɗuwa, ta kuma kasa addu'a don matar yanayinta a bar tsoro, don za ta iya cewa tun da take bata taɓa ganin mai irin tsayinta ba. Daurewa ta yi ta ce cikin rawar baki, la ba komai, shigo ki. Da sauri matar ta shiga ciki, ta tsaya a tsakar gida. Muhibba kuwa kamar ta bar gidan da gudu, don wani irin tsoro ne ya rufe ta. Gashi tana so ta yi addu'a ta kasa. Daurewa ta yi ta shiga ta yi hanyar da banɗakin yake, ta ce mata, bismillah, ga banɗakin, akwai ruwa a ciki. Gani ta yi matar ta nufo ta kamar ba tafiya take ba, turo ta ake. Ware ido ta yi tana kallonta cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Da sauri ta fi kafarta da kallo, ta ga babu alamar kafa illa ma doguwar riga da ke jikinta kawai da ke jan ƙasa. Jikinta ne ya ɗaurawa. Kafin ta yi yunƙurin yin wani abu, wuf, matar ta shige cikin banɗaki ta rufo ƙofar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Muhibba ta ce cikin tsananin tsoro da faɗuwar gaba. Hanyar waje ta yi da sauri ta je ta tsaya daga bakin ƙofar tana kallon banɗakin. Shiru shiru matan nan bata fito ba. Tsoro ne ya ƙara rufe Muhibba. Ta ɗaga murya ta ce, baiwar Allah, har yanzu baki gama ba? Shiru ta ji ba a yi magana ba. Hakan ne ya sa ta yi waje da gudu, ta nufi gidan da ke kallon gidanta. Gidan Surayya maƙociyarta ce, suna mutunci sosai da ita. Bubbuga gidan ta ringa yi da sauri tana kallon gidanta. Surayya ƙin buɗe ƙofar ta yi, sai da ta ce, Muhibba, kin tabbata ke ce? Ni ce mana, yi sauri ki buɗe min. Buɗewa Surayya ta yi a hankali ta leƙo da kanta, ita ma kana ganinta ka san a firgice take. Da sauri Muhibba ta shige, kafin ta yi magana Surayya ta ce, ke ma kin ganta ko? Cikin tsananin tsoro Muhibba ta ce, wace ce? Cikin sauri ta ce, baki ga wata farar mata mai kama da aljana ba? Gidan nan ta zo wai in taimaka mata, fitsari take ji. Tuna na rufe ƙofa ta, don wallahi baki ganta ba, kamar ba mutum ba. Tunda Surayya ta fara magana jikin Muhibba ya fara rawa, gabanta in banta faɗuwa babu abin da yake. Daurewa ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Surayya, na shiga uku, na lalace. Wallahi ta zo gidana, tunda ta shiga banɗaki ta ƙi fitowa har yanzu. Na shiga uku na, daga taimako zan jawo kaina bala'i. Dan Allah zo ki raka ni in ga mai take yi a banɗakin tun ɗazu. Wani irin tsalle Surayya ta buga ta yi gefe ta ce, wa tab, ba zan iya raka ki ba. Wani tsautsayi ne ya kai ki kika barta ta shigar miki gida? Wallahi wannan da gani ba mutum bace, aljana ce. Ai tun kafin Surayya ta rufe bakinta, Muhibba ta ɗora hannu a ka ta ringa kuka tana ta shiga uku, ta lalace. Yanzu Surayya ya zan yi? Wallahi tana cikin banɗaki har yanzu bata fito ba. Salati Surayya ta yi ta sa hijabinta ta ce, mu je in raka ki, Allah ya sa ba aljana bace.
To masu sauraro, idan littafin ya muku daɗi kuma kuna so mu ci gaba, sai ku yi comment da liking saboda tabbatar da hakan. Idan kuma bai yi ba kuna so mu canja wani, nan ma sai ku yi comment da liking saboda tabbatar da hakan.